يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata a kafafen yada labarai da shafuka na sada zumunta cewa a yau Asabar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi da shugaban majalisar malamai Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi da mukaddashi na darakta na agaji Malam Yushau Abdullahi Gumi da kuma daraktan da'awa na wannan ƙungiya a Sheikh Nasiru Bala Bungudu, ta shirya wa'azi na jiha wanda zai gudana a yau a daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi, ga cikin iyawar Allah, Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan bagire, masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke cibiyar mulki ta jihar Zamfara a nan Gusau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abinda malama za su karantar da mu, Allah madaukakin sarki ya datar da mu da su baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka yi sanarwa cewa insha Allah ƙarfe 5 za a fara wannan wa'azi. So yanzu in Allah ya so, 5 da 'yan mintuna kaɗan za mu fara wa'azi da izinin Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da malami mai wa'azi na farko.
مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, na yi ma Allah ta'ala godiya da ya kama wannan rana kuma daidai wannan lokaci a cikin wannan gari na Gusau mai daɗaɗɗen tarihi, a cikin wannan masallaci wanda yake mashahuri a cikin jihar Zamfara, tare da wannan ƙungiya mai albarka wanda yake wato shahararta ta wuce a wannan ƙasa tamu Najeriya, ta isa ga sassanin ƙasashe, kuma ƙungiyar da ko da ƙasar da aka yi manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna da masaniya ga wannan tafiya. Sannan mutanen Makka da Madina sun san da wannan tafiya da wannan ƙungiya mai albarka. Muna yi mana fatan alheri ƙwarai da gaske duk wanda ya samu kansa a cikin wannan tafiya ɗin. Illa dai kurin mu yi ƙoƙari mu gyara Kullum ya yi ƙoƙari mu gyara wannan tahiya, ba wai dan kana cikin ta ba a ce shi kenan kai tsaye kai ka zama tsarkakakke, ka zama wani mutum wanda yake dan aljanna. Ya kamata mu kula da wannan. Sai ka yi aiki sannan ne kake iya cimma wannan nasara ɗin da kuma wannan wato fa'ida da ke cikin abin da wannan ƙungiya take kira kan shi. Babu shakka muna da masaniya cewa kuma duk wani mutum ya san cewa a Najeriya ya san wannan ƙungiya irin da take ga addini, to ba dan da aka same ta ba za mu iya cewa da an ba da an lalace. Shi yasa muna fata alheri ga duk jama'a da suka haɗu a cikin wannan tahiya ne, kuma tahiya ce mai albarka wanda yake in ba dan wato albarkar da ke cikin ta ba, maganganun da ake tema wannan ƙungiya na sharri da ƙazan da ba kai labari ba. Amma Allah ya sani kowane gefe ana kiran mutane ne zuwa ga shirya, kuma inda ba dan mutane suna da matsala ba, mu wannan ƙungiya aikin mu shine cewa a taho a gyara, cewa a gyara ne kurin. Ban ko san wanda zai ce taho ka gyara nan laifi ba in ba ga wasu mutane ba. Taho ka gyara, ban ɗauka akwai wata matsala a cikinsa ba. Shi yasa muna jawo hankalin al'umma baki da jihar Zamfara da kewayenta, wanda ya nesa da wannan ƙungiya ya kusa ya fahimci me suke kira a kansa. Kan tsayuwa ta a nan, abin da nake so tattauna da ku shi ne wani gefe na abin da ya shafi wato makarimul akhlaq. Shi ne kurin nake so tattauna da ku, wanda yake ba karatu ne na awa guda ba gaskiya, ba karatu ne na awa biyu ba. Lura da lokaci yana macewa ƙwarai, nake son na tattauna da ku ga wannan gefe ne. Makarimul akhlaq ko kuma husnul khuluqi, sunan guda biyu in ka sha ka sana sai su haɗe da kai wuri guda. Akan ce da shi makarimul akhlaqi, kuma akan ce da shi husnul khuluqi. Duk inda ka je ka samu littafi kana karatu, yi maka magana akan makarimul akhlaqi ko kuma husnul khuluqi, to duk ɗaya ne, sun magana guda ce. Kuma wannan aiki shine aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi. Duk mutumin da ya rasa shi to yana da hawa sunna, wallahi akwai matsala. A ce ahlus sunna ne amma bai da kyakkyawan hali, to akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ko dan agaji ne amma dai akwai harkar addini amma bai da kyakkyawan hali, wallahi akwai matsala ƙwarai da gaske. In ka yi karatu daki daki, kwara kwara, za ka ga kamar cewa ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa za ka yi wato kamar shi ne kurun aka aiko shi ya koyar da mutane wato kyakkyawar ɗabi'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq ko kuma salihal a'mal, salihal akhlaq. Akwai salihal akhlaq, akwai kuma makarimul akhlaq. Yace kurun ya aiko ni ne domin in cika kyakkyawar ɗabi'a. Wato in kai karatu kai da hadisin za kamar ma manzo Allah na so ya ce ba abin da aka aiko ne ya sauwa mutane sai kyakkyawar ɗabi'a. Duk mutumin da aka ce mutumin kirki ne shi amma bai da kyakkyawar ɗabi'a, to an kashe shi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin
إنك لعلى خلق عظيم.
Allah ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle kai ɗin nan kana kan wata irin dabi'a. Dabi'a kuma sai aka sa mata nakira, ba a sa mata alif da lam ba. Domin da an sa mata alif da lam sai ya zama cewa an san ta. Zai ce kana kan wata irin ɗabi'a wani take mai girma. Wannan Yabo ne kai tsaye daga Allah madaukakin sarki zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wata lambar girma ce ta musamman Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya rasa ta, ya rasa makarimul akhlaq, to sai gyara tun da wuri. Kana sallah, kana azumi, kana karantar da al'umma, kana da'awa, inda ya karasa makarimul akhlaqi, wanda ya hulɗa da kai ji bai ƙara haɗuwa da kai, wallahi akwai buƙatar gyara, kuma gyara na gaske. Mu yi wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yake cewa innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajatas sa'im al-qa'im. Manzon tsira Annabi Muhammad tun daga nan Bulugul Maram abin nan Riyadu Salihin da ka ci karo da wannan hadisi, haka je sama a cikin littattafai manya-manya za ka shiga da karo a kan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika mumini zai cimma, shine da yudriku, ko zai isamma, ko zai tarar da bi husnul khuluqihi darajatas sa'im al-qa'im, saboda wato zai cimma saboda dalilin kyakkyawan halin shi, zai cimma darajar masu yawan azumi, masu kiyamar laili. Wato abin da hadisi ke so ya nuna shine wato shi mai kyakkyawar ɗabi'a ranar shi kiyama kamar an fitar da hisabinsa. In kaji abin da hadisin malama shi yake take nuna, zai ga ya tashi layin masu azumi akai akai, kuma shi bai idan yayi Ramadan shi ke nan bai ƙara yi sai kuma wata Ramadan, amma sai ya ga azumi daban-daban cikin bayan ɗin shi na wanda za a yi mashi hisabi. Ya tambaya duk da ya saba ya bai kai zalunci tun duniya, sai ya tambaya wannan azumi da ya gani bai sami yayi ba duniya, sai abin da ya ja ma shi, abin da ya saka layin masu azumi da nafila da yawa shine saboda darajar kyakkyawar ɗabi'a. Sannan kuma sai ya kai kiyamar laili, shi ko bai san bai kiyamar laili ba, amma ga kiyamar laili ta cika fayil ɗin shi na wanda zai shiga aljanna. Ya ce ya Allah, na ga kiyamar laili alhali ni ba da kiyamar laili duniya. A ce abin da ya sa aka sa maka kiyamar laili saboda kyakkyawar ɗabi'a ka. Kun ga magana ta girma, magana ce mai girma. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk mai karatu akan maganar kyawawan ɗabi'a za ka sai ba zai wuce ba sai ya kawo irin wannan ayoyi ne, sai ya kawo su. Manzo Allah ya faɗa abu biyu, aka tambaye shi menene mafi yawanci abin da ke shigar da mutum aljanna. Abu biyu manzo Allah ya faɗi, sai ce taqwallahi wa husnul khuluqi, ya ce tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Biyu su faɗi. Ka kusan ga su azumi ne, ga haji, ga suwa, ga suwa, ga suwa, amma dai sai manzo Allah ya faɗa abu biyu, ya ce tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Wani malami Ibn Taymiyyah da ya zo fassara hadisin sai ya ƙara masa bayani, ya ce tsoron Allah shine zai sa Allah ya soka shi, kuma ita kuma kyakkyawar ɗabi'a za ta sa mutane su soka.
Mutum ba zai taɓa zama da
Ina ta fahimta. Yau ya kai hadisi da kyau da za ka ga ya raba maka abin biyu. Shi tsoron Allah ka yin abu yadda Allah ya ce a yi, ko bari yadda Allah ya ce, in Allah ya ce a bari, a bari don neman yadda sa yi da bari don shi, wanda shi ake cewa tsoron Allah. Idan ko ka bari in ba dan shi ba akwai matsala, ko ka yi in ba dan shi ba akwai matsala. To ya ce wancan tsoron Allah sai ya haɗa alaƙarka da soyayyarka da Allah, shi ta kawai lahi kenan. Shi kuma wasu hulun sai ya haɗa ka da al'umma, kowa ya je yana son ka, kowa ya je kai ke son ya gani, kowa ya je yana son ya hulɗa da kai, ko ta magana, ko ta zama, ko ta shiga mota, ko ta hulɗa, ko ya take. Wanda duk ya mutu ya bar duniya irin haka ya ci ribar duniya. Amma duk inda za ka zauna mutane ba su fata su kara hulɗa da kai, wallahi ka je ka gyara tun da wuri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dibi wani yabo da Allah ya masa, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta
فبما من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Mafi yawancin malamai in za su yi magana akan wasu huluki idan sun tsawaita yaro ya ga malami ya wuce bai kawo wannan aya da baya da wahala sai ga ya kawo ta. Sai Allah ya ce saboda wata irin rahama daga wurin Allah ka zo ka zama mai taushin hali gare su sahabbai. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, wata rahama daga Allah. A to ya an aiko manzo Allah bai da kyakkyawar ɗabi'a, a dole ka fi shi tunda kana so ka shiga aljanna a za ka yi. Amma wata rahama ce daga Allah sai ya zama manzon Allah halinsa ya yi ko na kowa. Yasa duk wanda ka zauna da shi duniya, in ka zauna tare da manzon Allah sai ka gane halinsa ya yi na kowa, kyawun halinsa ya yi na kowa. Ya ce ka zama mai taushin hali gare su. Sai Allah ya ce walau kunta fazzan galizar qalbi, inda ka zama mai kaushin hali, mai kaushin zuciya, galizar qalbi, mai busassar zuciya. Sai aka wani malami ya fassara fazzan mai hushi, galizar qalbi mai kaushin zuciya, lam faddu min hawli. Haka Allah ya gaya manzo Allah ya ce da sun wace sun baka giyan kowa sai ya ta in ya samu karatu sai ya tashi, amma duk wanda ya zanna kusa da manzon Allah bai mata ya tashi wurin saboda kyawun halinsa. Wallahi duk almajirin da bai da kyakkyawar ɗabi'a ya koma gyara, ya je ka koma ji karatun. Duk wanda zai hulɗa da kai ba ka da kyawun hali, ko ma ka ji karatun. Wata rana Aliyu dan Abi Talib, saboda sauƙin halin sahabbai, Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu ya kira yaronsa, bawansa, ya kira shi, ya kira shi, ya kira shi, yana ji da ya kyansa. Ya ce kaya ce, ya kira kana ne kake kiran ka? Ya ce na ina nan. Ya ce kuma na gani na ji kana kira na. Ya ce nisa. Ya ce saboda na abinta da kai ko na ka bata ko na bata mare ba komi. Wasu malamai sai suka ce ta yana, ya ce daga wannan rana ce ta yana na mai da kai da. Wani ne ya samu na zane shiram. Sai ta an yaye ma kuma mai shiga da. Saboda irin kyawun halin da suka koya wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawa musulmi, idan muka rasa wannan kyawun hali, kyakkyawar ɗabi'a, wallahi akwai matsala ƙwarai da gaske. Yasa ba yanda za ka zama mutumin kirki sai da ka zama da irin wannan sifa ta kyakkyawar ɗabi'a. Ubangiji ta'ala ya sake wata magana, ita ma wannan ayat da zan kawo za ka ga wasu malamai za ka yi suna karatun maganar kyakkyawar ɗabi'a ba za su wuce ba sai sun kawo ta. An samu wani malami wanda wani ya ɓata mai rai, yana karatu ga unguwa a taru da littattafai, amma akwai wani tantiri ga unguwa wanda sai ya zo da rikoda katuwa ya buɗe ya sa waƙa kiɗi ta ruɗa malaman da ke karatu da malamin da ke karatu da almajiran da ke karatu. Suka ce a kar makallawa, wai ba ka ba mu dama, ka ba mu dama ba shi kashi mu kashe rikodin ko mun ta faruwa ta faru. Ya ce a ku ko ya ce ku bari ne mai aiki da wata aya magani ko za mu dace sai mu zauna lafiya, ba sai ai makashi ba, ba sai an kashe rikoda ba. Wata aya ce sai Allah ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا
Sayyi'a. Allah ta'ala ya ce mai kyau da mara kyau ba su yin daidai. Ko suna daidai? Bakan magana da magana mai daɗi suna daidai? Hushi da rashin hushi suna daidai? Cin mutunci da rashin cin mutunci suna daidai? Magana mai daɗi da magana mara abin nan mara daɗi suna daidai? Mai kyau da mara kyau ba su yin daidai. Duk nan aya ta maka shahida lalle halin ƙwarai da rashin halin ƙwarai ba su yin daidai. Wannan halin shi kyakkyawar ɗabi'a, wannan mummunar ɗabi'a ba su yin daidai. Wannan mai haƙuri ne, wannan mara haƙuri ne, ba su yin daidai. To sai Allah ya ce to ga yadda ya kamata ka yi. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. Ku ji larabcin da kyau. Allah ya ce in ai ma abu mara kyau, to samu wanda ya yi kyau. Ba husna ya ce ba, a da ahsanu da husna. Mun san wanda suka karanci larabci sun san akwai bambanci tsakanin husna da ahsanu. Ahsanu shi ne abu da ya yi kyau, amma husna shi ne abu mai kyau. Za a cewa in an maka abu mara kyau, to kai zaɓo wanda ya yi kyau, yi ma wannan mutumin. Wannan abu na da wahala ƙwarai ba su da gaske. Shi ma Qur'ani, shi ma Allah ta'ala sai da ya faɗa mana abin na da wuya. Qur'ani na ya faɗa mana abin na da wuya ƙwarai da gaske. Mutum ya cuta ma kai in ka tashi ramawa ka samo abin da ya fi kyau yi mai. Yana da wahala. Allah ce idfa billati hiya ahsan. Ya amma abu mara kyau mara daɗi, samo abin da ya kyau yi ma wanda ya ma. In ya ma sheri wajen kyauta ya soke sunanka, kai in ka samu nashi sa sunan shi farko. In ka tashi a samu wani alkhairi ko ka tashi samu ofa misali, amma ka karama to ya gode ma sheri sa ba shi na farko kayan ka ba wasu. In ka tashi abin abubuwan da zaka ko wani abu wanda ya ma sheri ko ya ma wani munahinci, in akwai sirrin samu ne wa bashi kayan ka ba wani. Wanda ya zage ka, ka ji zage, in kana da hali in ka tashi alheri wa mai. Wanda kan nemi aure ya hana maka aure soke, in son samu ne in ka tashi to alheri ya shigo ka za ka baiwa farmashi. Duk wani aikin alkhairi, duk wani aikin sharri da wanda ka sanya ma ya ka sanya maka shi kuma ya san ka mashi. Ka sanya maka shi kuma ya san ka sani. To yi mai alheri, har Qur'ani ke wada mana. Kai Qur'ani akwai kuma biya cikin Qur'ani. Da ma dai kai kana haka, ni ma ina haka. Kai da mun kwana gidan Musa. Yace idfa billati hiya ahsan fa idza allati bainaka wa bainahu adawatu. Yace in dai ka tsara haka sai an waye gari wanda tsakaninka da wanda yake tsakaninka da shi akwai gaba. Ka annahu waliyyun. Sai ya zama kamar wani makusanci, kamar wani aboki. Mai saboda tafasir cewa ai ka annahu waliyyun, sai ya zama kamar wani aboki. Hamimu wanda yake makusanci kuma qarib. Sai an waye gari wanda kai ma ya ma sheri kai ma alheri, ya ma sheri kai ma alheri. Sai an ce ya ma ce kai ai na gaji wani. Na mai kaza, na mai sheri ya sani, ya ƙyale. Sai ya dawo ba ka da masoyin da ya kai kamar wato kamata shi. Haka ne ya ba ga ta mana alaji kan mala. Inda za mu yi wannan ita kadai ta ishi mu wadata kasa da rahamomi ga ta mana. Ku ɗauko wanda biya ɗai mutuwantu da ita. To bari ka ji tunda mun fara magana wancan malami, ga malam yanzu ya ajiye littattafai ƙasa. Ana karatu a unguwa, an baje shahida ana karatu. Amma ga wani an samu shi kau ya kunna rikoda ya ruɗe unguwa da waƙa. Ya ruɗe unguwa da waƙa. Yau aka yi, gobe aka yi, wata guda. An shawarci malam a je a bashi kashi, ya ce a ƙyale shi. An shawarci malam a je a kashe rikoda, ya malam ya ce a ƙyale shi. Ya ce mu ɗauko wannan ayar mai aiki da ita. Mu gani me Allah zai muna. Idfa billati hiya ahsan. Malam sai ce ya bani hutu a nan Zamfara ta wannan fa a nan Zamfara. Malam ya ce ya bani hutu a sai hutu. Aka tafi hutu. Aka tafi hutu. Kwana ɗaya malam Ya so rikoda irin ta wannan mutumi, ya ce a gano irin ta, je a saurin ta, aka saurin ta. Malam ya sa kasa ɗin wa ai sau kasa shi ba irin na wannan mutumin na unguwar. Bayan isha'i mamaci a fara karatu, sai malam ya kai da rikoda a buɗe a ruɗe unguwa, shi ma ya kai a ruɗe unguwa gaba ɗaya, unguwa ta ruɗe. Gobe unguwa ta ruɗe, wasu su ce to wayewa ne malam ko lahiya ake, akwai matsala. Tun daga malam da ke karantarwa ya so rikoda, ya so kasa ɗin na mutumin can mai da ruɗe unguwa, kullum a ruɗe unguwa da malam. A dai bincika an ya kamata a kai malam asibiti a kai shi. Kwana ɗai, kwana biyu, uku, sai mutumin nan malam ya yi sallah asuba zai shiga zaure, sai ya suka mutumin nan ya ce wane lahiya? Ya ce ala cika malamin ka na zo. Ya ce a haka ne. Ya ce jin lahiya? Ya ce lahiya lau. Ya ce to me faru? Ya ce ala cika malam, abin da ya kawo ni wurin ka. Ya ce yi. Ya ce kwana uku kenan in sa kiɗi ka sa kiɗi. To na san na ɓata ma rai, dan na san karatu ake yi da ruɗa unguwa da rikoda ba ka jin daɗi. Shi ne zo na baka haƙuri, in baka haƙuri, don Allah ya haƙuri a yayi mani. Ya ce a tsaya, tama ka ɗin da na aje karatu na tama ka na hili. Ya ce a Allah shi kan ba da. Ba da yi ka yi ba. Zuwa ne da roƙe ka ya yi mani. Ya ce shi a bari, ya ce mana a bari, ya Allah so da an kai ƙarshe. Malam ya ce to wannan aya ita muka aiki da ita bayan an dawo karatu. Ya ce to ta yi an bari. Gobe aka kai ya ce ma almajirai a dawo makaranta, aka dawo makaranta. Aka ce ba karatu ba waƙa. Anguwa lahiya lau. Almajirai suka tambayi malam, mene ne ya faru ne muka ji shiru? Ya ce ayar ne aiki da ita shine idfa billati hi ahsan. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ya ce ita ne ya tama shi abin da yake so ya gaba daidai ba ya zo gyara. Yanzu ya dawo, har ya dawo cikin layin ya makaranta. Jama'a haka ne. In ya zama halin mu babu daɗi cikinsa. Za ka tauye mutane in kana da'awa, amma halin ka bai da kyau. Wallahi ka tauye, ka rage ma da'awa wurin jini. Karatun da kake da shi da da'awar da kake da ita, ka rage mata girma. Ina fata Allah ya sa ni da ku mu gyara. Karatu na da yawa ƙwarai da gaske, ba da'awa guda ba ne kamar yadda nace magana akan kyakkyawar ɗabi'a da rukunan da wani har rukunan da ya kawo, wani har arkan, wani har abin da ɗinta ya kawo, wani har alamun da ya kawo. Inda karatu za ta yi sai mu ji har tana da alamu tana da rukunai. Kyakkyawar ɗabi'a wani har malam ya rukunan da ya kawo. Muna fata Allah ya taimaka mana. Duk karatun da za a yi a yau muna fata Allah ya sa ya zama alkhairi a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. Allah ya sa ya zama sanadin tsira da kuma gyara abin da muke cikinsa da kuma jaraba da muke ciki a cikin jihar Zamfara. Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Wanda suka yi tunanin wannan karatu, muna fatar sa wannan wa'azi, muna fata Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Dan agaji Allah ya saka musu alkhairi. Jiga-jigan wannan karatu Allah ya saka musu alkhairi. Sabon shugabanmu, shugaban majalisar malamai, Malam Abubakar Sodangi, muna fata Allah madaukakin sarki ya sa shi jagorancin wannan ƙungiya. Allah ya sanya mashi albarka. Halin shi mai kyau muna fata Allah ya ƙara mashi, hakurin da yake da shi Allah ya ƙara mashi. هذا من عندي وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Imam Musa Kura kenan ya gabatar muna da wa'azi, Allah ya saka da alkhairi. A lokacin da malam yake wa'azi, a dukkan jigajigan wannan ƙungiya, dattawa duk sun hallara a wannan filin wa'azi. Lokacin da malam yake wa'azi, kamar yadda mutane suke gani, a shugaban wannan ƙungiya Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi ya samu halartowa a wannan bagire mai albarka. Haka ɗaya daga cikin dattawa manya-manyan maluma ko kuma babban malaminmu kuma uba, sannan shugaban majalisar dattawa ta wannan ƙungiya ta jiha, a Sheikh Abubakar Aliyu Kwari, shi ma ya samu isowa a wannan bagire. Haka shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Abubakar Muhammad Sodangi shi ma yana a wannan wuri. Sakatare na wannan ƙungiya Malam Jamilu Ahmad shi.
Ma muna tare da shi a wannan bagire. Akwai ma'aji na wannan ƙungiya, shi ma muna tare da shi a wannan bagire, da sauran manya-manya da daktoci su Dr. Bashir Isa da sauran dattawa su Alhaji Talha Gwadabawa, su Alhaji Kyadawa, duk suna a wannan bagire mai albarka, da sauran malamai su Malam Aliyu na Goma da sauransu, duk kowa ya samu halarta a wannan wuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da mai wa'azi na gaba, shine Malam Nasiru Boye Kaura. Shi zai zo ya gabatar muna da wa'azi a nan. Tare da shi akwai Alramma Abdulra'uf Umar Bungudu, tare da shi za su yi karatu insha Allah. Alramma, sai ka zo ka karanta muna Alƙur'ani kafin zuwan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا، والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة، والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowa mai komi, wanda da hikimarsa da baiwarsa ya ba mu iko da damar haɗuwa a cikin wannan katafaren masallaci, masallacin Rabi'a, wanda yake a cikin garin Gusau ta jihar Zamfara, wanda kuma mun taru mun haɗu Domin tattaunawa da tunatarwa game da lamarin addinin musulunci bisa karantarwar Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan dama shine abin da aka san wannan ƙungiya da shi. Kuma wannan ƙungiya kowa ya sani ta kafu ne domin yin aiki akan Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haɗu a wannan rana ta yau 3 ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda yake daidai da 11 ga watan 5 miladiya ta 2024. Mun haɗu domin sauraron nasihohi da kuma gabatar da nasihohi wa kajunanmu musulmi. Da fatar Allah maɗaukakin sarki shi muna jagora. Babban malami na da ya fara buɗe wannan mambari da wa'azi ya ja hankalinmu zuwa ga wani maudu'i babba mafi girma daga cikin maudu'ai, wanda kuma kacankan samun nasara ga kowane irin musulmi ta da alaƙa da wannan maudu'i. Wannan maudu'i ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kan shi. Kuma da wannan maudu'in da malam ya magana a kan shi, da shi ne manzo Allah ya samu kowace irin nasarar da ya samu, shi ne kyakkyawar ɗabi'u. Kuma a cikin wa'azin malam ya jawo hankali na musamman masu da'awa zuwa ga siffantuwa da wannan ɗabi'a ta kyakkyawar ɗabi'u. Wanda daga cikin ayoyi da malam ya kawo da wasu hadisai wasu ke jan hankali zuwa wannan misalan da ya bayar, muna ta Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, musamman mu da aka ce mu har shiga cikin masu yin da'awa, duk da muna koyo ne ga munan a gaban malamanmu, zuwa wannan muka wani za su gyara. Za mu ga kyakkyawar ɗabi'a ita ce komi. Da Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aiko shi domin ya ce kyakkyawar ɗabi'u. Kuma wani hadisi yake cewa addinu al-mu'amala, abin da ake ce ma annabi ya taƙaice addini a cikin mu'amala. Kyakkyawar ɗabi'a da mu'amala shi ke sa a ja kowa, a yi nasara ga kowa, a rinjaye kowa, kuma a yi galaba. To na abin da nake so in ɗan faɗa ƙari sama ga abin da malam ya faɗa, kamar da taken wannan wa'azi yake cewa halin da al'umma suke ciki a yau, ina mafita. Mafitan nan babu wata mafita ga al'umma, amma tun daga ta musulmi har sauran ma da musulmi ba, sai koma zuwa ga Allah. Komawa zuwa ga Allah, musamman mu musulmi da muka ce mun yarda da Allah, mun yi imani da Allah, shi ke komai, shi yake ba da komai, kuma duk abin da aka rasa shi Allah shi yake hana shi. To mu da muke da wannan imani, to ba za mu samu zama lahiya ba da samun mahita ga duka abin da aka ci na matsala sai mun koma ga shi Allah ne. Saboda duka halin muke ciki na wani yanayi na tsoro ko rashin zama lahiya ko wahala na talauci ko yunwa ko yawan mace-mace da sauransu, ba wani abu yake jan wannan ba face wani abu ne wanda hannayenmu suka aikata, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke faɗa mana wani a cikin Alƙur'ani, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat. Allah ke cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ce babu wani abu zai same ku na ta musiba da wani bala'i da wani abu na rashin jin daɗi ga rayuwa ko ga abun da rayuwa ta mallaka. Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, wani abu ya same ku ne ta dalili da sanadin abun da hannayen ku suka aikata. Allah ya ce wa ya afu an kafi haddan ma Allah maɗaukakin sarki shida ya yi mai yawa. Yau halin da al'umma musulmi ka samu kama a ciki na rashin jin tsoron Allah da saba ma Allah da yaudara da cin amana da al'amura barkatai, wannan ainihin ni'ima ce. Malamai suka ce hikimar nan ana fassara shi da ilimi. Mun ba shi wani ilimi Na fahimta abubuwa kyakkyawa da aikata su, da kuma fahimta ababen da suke mummuna da kuma nisanta su, da kuma fahimta hukunce-hukunce. To Allah ya ce mun ba shi hikima, muka ce mashi anishkur lillah, kai ma Allah godiya. Saboda mi? Allah ya ce wa man yashkur, duk wanda Allah ya ba shi ni'ima ya gode ko to ya gode don kanshi, sakamakon wannan godiya zai dawo gare shi. Malamai suka ce ya daga cikin ma'anar godiya, godiya kala biyu ce: akwai ta faɗa da baki, kuma akwai ta aiki. A duk lokacin da Allah ya wadata ka da wata ni'ima ko ta mice, ni'ima ce ta ilimi, ni'ima ce ta mulki, ni'ima ce ta kasuwanci, ni'ima ce ta ‘ya'ya Allah ya baka, ni'ima ce ta duk wani abun da ke cewa kana so, kana ga ni'ima Allah ya baka, to Allah ce kai mu Allah godiya. Kuma aka ce godiyan nan shine kai aiki da wannan ni'ima da shigar da wannan ni'ima inda ya kamata a shigar da ita, inda Allah yake so. A daga cikin yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya ga ni'ima ta ilimi idan Allah ya baka ita, shine alama ka gode ma Allah, ka yi aiki da wannan ilimi. Duka abin da Allah yake so ga wanda Allah ya ba ilimi shi yi, farko na shi aiki shi a karan kanshi da abin da Allah ya sanar da shi, na yi ma Allah maɗaukakin sarki biyayya da bin dokokin Allah da bin sunan manzon Allah da yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da bari abin da ya sa ma haka. To daga cikin yi ma Allah godiya a ga cewa kana aiwatar da wa'annan aikinka da maganarka da mu'amalarka da hulɗarka da komai, kana gina ta ne bisa wannan ilimin da Allah ya baka. Wannan cewa daga cikin godiya ake ci. Sannan kuma a ga cewa kana yi ma Allah godiya da baki, kana buɗe baki kana gwada ka gode ma Allah akan wannan ilimin da ya baka. In ka yi wannan, to sai Allah ya ce ka yi godiya don kanka. Don mi? Domin amfaniyar godiya da ka yi za a dawo gare ka. Kuma wata aya da Allah ke cewa wal in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kun ga aya tana fasara wacce. Sai Allah ya ce wanda duk ya gode ya yi godiya don kansa, mana unhwanin godiya da aure shi. To sai wannan ta faɗa maka cewa ma'anar cewa ya gode don kanshi, sai Allah ya ce wa istazana rabbukum, ka tuna lokacin da ubangijinku ya ba da shela cewa la in shakartum, in kuka yi godiya ga ni'imar da Allah ya muku, Allah ya ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Haka sai ma'anar cewa can ka gode don kanka. Idan Allah ya baka ni'ima, ya baka ilimi, kai aiki da shi, Allah zai ƙara maka wannan ilimin. Idan Allah ya baka dukiya, kai abin da Allah yake so a yi da ita, Allah maɗaukakin sarki zai ƙara maka dukiya. Idan Allah ya baka mulki, kai abin da Allah yake so a yi da wannan mulki, Allah zai riƙe maka mulki ya ƙara maka albarka a cikin shi. Shine ma'anar cewa wanda duk ya gode, ya gode don kansa. Allah ce wala in kun wata dai aya wa man kafara, wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid. Allah ya ce duk wanda ya koya butulci, ya yi ƙememe, Allah mashi ni'ima ya ruhi, ya ƙi ma Allah godiya akan wannan ni'ima, Allah ba shi ilimi, ya ƙi da ilimin, ya zama shashasha, ya zama mutumin banza. Kama abin da malam ya gama wanda cewa Allah ya baka ilimi wanda kai kamata ka zama abun koyi wurin wani kyawun dabi'u, sai ka zama cewa duk wanda ya yi mu'amala da kai to ba fata a sake mu'amala ba da kai ba. Duk wani almajiri ma sai a ce ai halin almajiri bai da kyau. Kaga duk wanda ya yi wannan, kun ga bai ma Allah godiya ga ilimin da Allah ya bashi. To Allah ya ce to rashin godiyarka ga ni'imar da Allah ya ma, kada kai tsammanin Allah ya ce ka mai godiya, kai tsammanin cewa wannan godiya za ta amfani Allah ne ko ta ƙara ma Allah. Ya ce a an wanda duk ya kafirce, to fa inna Allah ganiyun anil alamin. Allah mawadaci ne gaban duka talika, ma duka halittun duniya gabaki ɗaya su haɗa kai su yi ma Allah bore, su yi ma Allah zanga-zanga, su ce Allah duk abin da ka muna mun ki ba musu, ba mu gode ba. Allah ya ce to Allah ya wadata, bai jin tsoro. To ina ma na cewa wannan aya a ga kuma sai ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Kina idan za a haɗu ga baki ɗaya al'umma amma Allah bore a mai tawaye, to ba a karin Allah. Allah ba kamar wani shugaba ne ba daga cikin shugabannin duniya Yau idan aka haɗu Najeriya gaba ɗaya, duk aka ce duk Najeriya ko jiha a yi to a yi zanga-zanga ga shugaban ƙasa, haka ne zai tashi. Ya san ba zai iya da su ba. Allah ce duk in aka haɓaka wa Allah mutunci ba a gode ba, to ce inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce. Don haka zan ainihin canza wannan ni'imar da kuke a kanta in kawo muku canza ta da wata azaba za ku ainihin kuta. Kamar da muke da can daga cikin jihohin da ake lissawa Najeriya su kowa zama lahiya, wanda kuma duk inda ka zo kace daga Zamfara kake, haka aka nan da kai ana tirere da kai ana tsawon ka. Ba ni mancewa lokacin da shari'a tana sabuwa ta musulunci a Zamfara, muka ce wa ƙasa a Gombe, wallahi a gabanmu aka rigima, kowa cewa yake shi zai ba musulunci kamar a dambe, saboda an ga wasu mutane nan kamar sun zo daga wasu mala'iku mala'iku haka, saboda an ce an shari'a musulunci a garin su, kowa na sha gaban mu ake kula. Sai da aka yi kura, wani daga cikin bayan Allah ya ɗauko cewa shi zai saukar da mutum da muka ji. Kaga lokaci akwai kyakkyawan aminci nan jiha, an sha a shekara a je a ce kowa zama lahiya, a ce ta ɗauko lamba, an baka mu lamba nan da zama lahiya. To amma yanzu a waiki duk inda ka zo ba ka son ka ce daga Zamfara kake, saboda mi ana ganin ka zo daga wata Iraki, wani gida ka zo cikin wani bala'i. So tari in muka haɗu taruka da wasu ƴan uwa a jihohi, sai a ce wai aka kuka ba ni mancewa wata shekara bara akwai kasu da muka zo a Kano wurin Profesa Dr. Sani, muna zuwa ya ce shi ya ce wai abokan muke da hitowa, bai yi tsammanin ɗan Zamfara na hitowa har ya Kano ba. Saboda mi? Saboda duk wanda a wajen jiha ganin ke duk wanda a Zamfara cikin bala'i mu jawo muna wannan. Kaga ni'ima ce Allah ya muna da muka butulce. A lokacin da aka zo ana shari'a, ba yadda ba a ma shari'a ba, ta kowane ɓangare an yaƙi shari'a. To da muka yi ma Allah wannan butulci, sai ya ja wannan ni'imar, girmama da muka samu a cikin al'ummar mu, da girman da muke shi a wurin Allah, zamana da muka samu, da muka ce ba mu son shari'a sai dai a yi sharholiya. To da muka mai, sai Allah ya jaye wannan zama lahiyar da ya ba mu, ya jaye kimar da muka ci a cikin al'umma, sai aka kawo muna mi. Yanzu nan ya gama wa dangane ce gida zan je ƙaura in kwana, sai an ce a'a malam ba mai gaba yanzu ka bi hanya bayan magariba, balle wanda haƙuri ko uku shi wannan duk wanda an bayan magariba ba ya da ce magana saboda mi. Amma ai lokacin da za ka taso daga Abuja, sai ka yi isha a Abuja ka ce za ka zo Zamfara kuma ka zo lahiya. Za ka taso da Kano, akwai 'yan kasuwan ma ƙaura duk ran Talata, akwai wanda sai ya kai ƙarfe 12 dare yana ainihin singa, amma a lokacin zai taso ya taho Gusau, ya taho ƙaura ya kuma gidan shi lahiya. Amma yanzu nan ne 'yan Bungudu ma ana ganin cewa ba a yadda su tashi daga Bungudu, daga Doso su ce Bungudu bayan ƙarfe 9. Saboda mi? Saboda rashin tsaro. Kun ga ashe waccan ni'ima da muka canza wadda Allah ya mana, mu hakika rabata mu hakika Allah godiya akan ta. Mu aiwatar da abun da Allah ke so a yi da ni'ima ba mu yi ba, to sai Allah ya canza mu da sai ya kawo mana matsala, ya kawo mana musiba, ya kawo mana bala'i. Don haka duk wanda Allah ma ni'ima, idan yana son wannan ni'ima ta dawama, bai ma Allah godiya. Godiya ga ni'ima Allah aiki ne da kuma faɗa ga baki. Wannan aya ta ita Allah ya buɗe, sai Allah ya ce
إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Sai Allah ya ce wa idh qala Luqman libni, Allah ya ce manzo Allah ka ambaci lokacin da Luqman yake ci ma ɗan shi, ya zanna da shi, ya ce ya bune ya kai ɗan ko la tushrik billah, kada ka yadda ka shirka. Kaga nan wajibinka ne ka aje ɗanka a gabanka, duk abin da ya kamata ya aikata da abin da ya kamata ya faɗa, to ka faɗa mashi kaza ya kamata ka ce, kaza ya kamata ka aikata, bai kamata kai kaza, bai kamata ka. Saboda ɗan nan naka shi zai hito a cikin al'umma, ɗana ni ma zai hito a cikin al'umma, ɗan wancan to sai haɗu sai ya zama mai, sai ya zama jama'a, sai ya zama society. Idan na yi wannan aikin, kai ma ka yi, kai ma ka yi, idan suka haɗu an samu ɗiyan ƙwarai. Amma ni ban yi ba, kai ba ka yi ba, muka bar shaɗanun gari da ɗayanmu, to sai a faɗi ɗan daba, a faɗi ɓarayi, a ɗan shashi. To sai ya ce la tushrik, kada ka kuskura kai shirka da Allah. Duk wani abun da ake ce ma shirka, haɗa Allah da wani a cikin duk haƙoƙinsa, kada ka yadda kai wani. Yace saboda me? Yace inna shirka la zulmun azim. Yace saboda shirka ita amma girman zalunci.
Abin da ke ce zalunci shine ka ɗauki haƙƙin wani ka ba da shi ga wani. To ba a zalunci mafi girma, Allah wanda ya halicce ka, ya raya ka, ya baka lahiya, ya rene ka, ya baka abinci, ya baka arziki, duk abin da ka mata ya baka. To kuma sai ya ce yana buƙatar kai mashi ɗa'a. In ya ce ka yi ka, in ya ce ka bari ka bari. To sai ka ce a Allah, ni ina ganin bai dace ba a ce ɗa'a ta da biyayya ta kai zan yi ma wani zan ba kai ba. Wannan shi aka ce shi. Wannan to shine aka ce zalunci mafi girma. To sai ke cewa kada ka yarda kai shirka. Duk abin da ake ce mashi a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani na bauta, na girmamawa, na ibada, na so irin wanda bai kamata a ma kowa shi ba sai Allah, ka ba da shi ga wani wanda ba Allah ba. To kuma da kace mashi kada ka yarda kai wani. Saboda me? Yace saboda shirka ita ce mafi girman zalunci da Allah madaukakin sarki baya yahe ma duk wanda ya mutu yana ta bai tuba ba, Allah madaukakin sarki ba zai yahe shi. Kamar da Allah ke cewa
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta zunubin da aka shirka da shi. Duk wanda ya shirka ya ɗauki wani haƙƙi na Allah ya ba wani wanda ba Allah ba, to Allah ya ce kuma har ya mutu ya koma ga Allah bai tuba ba, to wannan Allah bai gafarta shi. Ba laihin da za ka yi hukunci ka ce wane ya mutu dan wuta ne, da shi bai bari ba sai shirka. Amma duk girman zunubin mai aikata zunubi, in dai bai kai shirka ba, sabo ne, to ba ka da iko ka ce wani dan wuta ne. Yana kashin mashiya. Wannan shine masabata da su. To Allah ya ce Allah ba gafarta zunubin da aka yi shirka da shi. Sai Allah ce amma duk laifin da bai kai shirka ba, duk wani zunubi komai girman shi in bai kai, Allah shi na yi. Wannan yasa wata rana manzo Allah yake gaya mana a cikin hadisi sahihi, yake cewa akwai wani mutum da aka yi cikin Banu Isra'il, dan ta'adda ne, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba a rayuwar shi. Daga cikin ayyukan ta'addancin shi ya kashe mutum ɗaya bayan ɗaya har mutum 99, ɗari ba ɗaya ke. Nan nan kwaram sai Allah ya jewa mai son ya kamata ya tuba ya koma ga Allah. Sai yake tunanin cewa shin wani in ya tuba irin wannan ayyuka na ta'addanci Allah zai gafarta mai, Allah zai yahe mashi? To ga matsala ce da ke buƙatar a samu malamai. Sai ya shiga neman malamai a gari. Saboda kada ka yadda ka yaɗa ma kanka rawanin malanta alhali baka san komai ba. A in ka haɗa ce maka malam wane, malam wane, to duk wanda aka zo da shi in baka sani baka ce baka sani ba, a bari in tambayo, ko kuma ka ɗauki mutum a kai wurin malamin ya yi tambaye ka mashi. Wannan shi zai tabbatar maka da girman ka da mutunci. Amma ya kace kai sai ka yi malanta ko da baka da ilimin, to abin da ya cimma wannan bawan Allah zai ci. Ya zo yana tambayan malamai, to Allah na so a gama shi da malami tambaya gare shi. Sai aka haɗa shi da wani wanda ya naɗa maka shi rawanin malanta, kullum yana masallaci, yana yawan ibada, amma babu ilimi, babu karatu. Ya zo aka kai shi wurin shi, sai ya ce akar magallahu, tambaya na zo da ita. Ya ce ni da kai gana a nan tun ne wanda ban taɓa aikata aikin alkhairi wanda Allah ya fi so ba. Don haka daga cikin ɗan abin da nake iya gaya ma na ta'addanci laifuka na, na kashe mutum 100 ba ɗin da kake gani. To amma yanzu nake ganin cewa kamar lokaci ya yi, ya kamata in tuba. Shi nake son in gane shin Allah na karɓar tuba ta ina tuba. Malamin nan ya ce kai mutum nawa? Ya ce mutum 100 ba ɗaya. Ya ce shi nawa kace? Ya ce yana dawowa, ka san duk wanda bai san abu ba zai ce yana dawowa. Ya ce 100 ba ɗaya. Ya ce kai, wanga laifi naka ya girma. Allah ba zai yahe maka wanga laifi. Kaga tun da Allah bai yahe mai, ina za shi? Kaga wuta ko ba kai. To haka tun da wuta za shi, da mutum 100 ba ɗaya, da mutum 100, da mutum 110, da mutum 200, duka ina za shi? Wuta. Kuma wuta gare guda ce. Ya ce to, akar maka Allah, Allah ba ce, ya ce to yanzu ina haɗin da 100 ba ɗaya, to bari a cika 100, sai kashe shi. Sai aka samu rawan nan ba. Da yake Allah ya bashi wannan mutumin gyaɗar dogo, akwai rabon Allah zai karɓi tubar shi. Tunda laihin shi kuma ko da kafirci ne yayi, yanzu ga shi tun bai mutu ba zai tuba. Sai ci gaba da neman a gwada mashi malami, wancan ba malami ba ne kuma ya gaskiya. Kaga karambanin malanta ya ja mashi zuwa mi? Zuwa lahira bai shirya ba.
Ya ka shirya mu, Allah shirya mu zuwa lahira. Yanzu wanda ya ciwo ya yi jinya, ya yi watanni ko kwanaki yana ciwo, aka ce a ce ai ya yi jinya, gajeren jinya ya yi ko a hadda bai lahiya. Kaga an san cewa ta kila ya ma mutuwa shiri. Amma yanzu ga da aka yi ta ba kai ba gindi. A bisa hanya a kare ku, Allah shi kare ku. Sai a ce kai yanzu har muka bar da shi, yanzu aka yi ban kwana da shi. Kaga wannan ba za a ce mashi ba kyau. To shi ma yanzu wanga mai sunan malami ba malami ba ya tafi lahira da fatomi da jahilci. Ya ce a gwada mai malami, aka je a gwada mashi mazala, ya ce a gwada mashi a'lamu ahli, ya ce a gwada mai wanda fi kowa ilimi a wannan lokaci a wannan gari. Ya je ya same shi, ya ce a karin kalla tambaya nake ta karanta mai kamar karanta mai can na farko. Ya ce amma na tambayi wani malami ya ce Allah baya karɓar tuba ta, to nake son in samu tabbaci haka ne ko ba haka ba. Da ya ce min Allah bai karɓar tuba ta, na kashe shi yanzu na zama ɗari na kashe. Sai wannan malami yake cewa ai ba wani abun da ke shiga tsakanin bawa da Allah, ba wani lahin da bawa zai yi ya tuba ba sai Allah madaukakin sarki ya zama shi. Don haka Allah zai karɓi tuba kuma Allah zai yafe ma, kuma kullum Allah yana maraba irin ka. Don haka duk saɓonka, duk zunubinka, duk laifinka, in ka yi shekara 80 kana aikin saɓo ka je yau in ka tuba Allah yana Allah neman ka yake, yana tallashin ka. Amma sai malami ya ce to amma ina baka shawara, daga cikin abun da ke taimaka mun fara karatu ya ce daga cikin abun da zai taimaka ma tuba ka ta inganta, to in kana cikin maɓanata ƴan uwanka zo ku sa ɓanna, to sai za a mai da kai ba. Don haka in kana ɗan giya ka ce ka washin giya, to ka ainihin yanke alaƙa da abokan ka giya. Idan kana ainihin ɗan wiwi ka ce ka washin, to ka yanke alaƙa. Idan kana ɗan banda kana cikin daji ka ce ka tuba, ka dawo gari cikin al'umma, ka shiga makaranta ka zo mana sai ana ɗauka ta ɗalibin ka tuba. Amma ka ce ka tuba ka bar laifi, amma kana cikin masu wannan ɓanna, to gobe mai da kai. Don haka malami yake ce mashi ina baka shawara ka tashi ka je gari kaza, za ka mace da abokan ka miyagu waɗanga, sannan kuma sai za ka samu akwai masu mai Allah da'a da yawa zai taimaka maka wurin ingantuwar tubarka. Ya kama hanya da gaske yake, bai ma koma gida ya ce ya ɗaro kaya ba. Ashe lokacin ana tahiya ajali na tahiya, ana kusa ga ajali. Ya kama hanya bai isa wannan garin ba, ya bar garin da ya bari sai ga ajali ya zo. Ajalin in ya zo, idan mutum mutumin kirki ne mumini, malakun rama ake aiko su karɓi shi. Idan mutumin banza ne ja'iri, malakun azaba ake aiko su karɓi shi. Don haka lokaci ɗaya duka waɗannan mala'ikun ko su na mumine suna cewa namu ne ya tuba, na fita suna cewa namu ne bai taɓa aikin alkhairi ba. Don haka kowa suna jira an san rayuwar shi. Allah madaukakin sarki sai aiko wani mala'ika ya ce a masu jaji, a masu alƙalanci. Sai Allah ya ce a auna daga inda ya hito zuwa inda za ina yawa. Idan inda za shi yanzu kilomita 40 ne, idan inda ya hito ya ci kilomita 50, da yana ya kusa, ya kusa ga inda za shi. Idan ko da inda za ya hito ya yi karanci, to kenan inda za a yi nisa. To in ya zama cewa da inda ya hito zuwa inda za ya yi kusa da inda za shi, to alamar cewa Allah bai tubo shi. In ko inda za shi inda ya hito ya yi kusa, to ku mala'ikun azaba ku ɗauka ta. Kaga wannan tsarin Allah shi ke da iko akan komai. Sai umarci ainihin ƙasa daga Tsahe zuwa Gusau to ta jawo baya. Maimakon a samu kilomita 65, to a samu kilomita 20 ko 15. Daga inda ya taɓa na mota ya ce kilomita 60 zuwa Gusau. Kaga inda ya hito ya nisa, inda za a yi kusa, to haka aka yi ta jawo. To sai mala'ikun azaba suka zaka ce to kaga na ku ne Allah ka tubo shi. Kaga ashe duk lahin da za ka yi komai girman shi, ka aika mutu in ka tuba, ka aika mutu in ka tuba, Allah madaukakin sarki zai yi, Allah madaukakin zai yahe maka. Amma ka bari ka yi sakaci har ka koma ga Allah da lahin kafirci ko shirka baka tuba, to shine Allah ce Allah madaukakin sarki. To mu shiga cikin karatu na magana fata dai Allah. To da fatar abin da muka yi a cikin wannan karatu, Allah madaukakin sarki duk da bai tsawo ba, muna ta Allah madaukakin sarki ya sa mashi albarka. Abin da muka faɗi daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu wani shi ba mu ikhlasi a ciki kuma ya karɓa mana. Muna tawassuli shi Allah madaukakin sarki shi ba mu zama lahiya. Duka fitinu Allah ka yaye mana su. Abin da muka na kurakurai Allah madaukakin sarki shi yaye muna. Muna roƙo ga Allah madaukakin sarki wannan wa'azi da aka farato da shi, Allah ka sa daga wannan lokaci kuma an ta yaki nan har ko ina mu samu zama lafiya da muna tuna lokacin da muke shiga da duka da ƙauyuka, muna shiga ko ina ko mi dare a shiga ƙauye a danna a yi wa'azi a taso ko a gidan shi. Allah gwada mana an dawo da wannan. Wasu ba da Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق.